Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da iyawarsa, albarkacin irin wannan majalisi da sauran majalisai na alkhairi a faɗin duniya da ake kullawa saboda munasabar azumin Ramadan mai albarka. Muna tawassuli da irin wannan majalisi da kuma ibadojin da al'ummar annabi kan yi a wannan lokaci. Allah, muna ƙonka cikin tausayinka da rahamarka da baiwanka, ka ɗaukewa al'umma kowace irin musiba da kowace irin fitina, musamman wannan annoba da ta durƙusar da duniya. Allah ka durƙusar da ita, ka sa ta zame mana alkhairi. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka a dalilinta da sauran dalilai, Allah ka ji kansu cikin musulminmu. Tattalin arzikinmu, Allah ka haɓaka mana shi. Dukkanin abin ƙi, Allah ya mana maganinsa. Marasa lafiya waɗanda ke kwanciya, Allah, da masu tafiya ma da ciwon, duk Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Dukkanin ku marasa lafiya ne. A cikin wani hadisi kudusi Allah ce sai wanda na bashi lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Dukkanin ku matalauta ne, sai wanda na azurta shi. Allah ka azurta mu. Dukkanin ku batattu ne, sai wanda na shirya. Allah ka shirya da mu. To tunda ba za mu karanta wata tambaya ba a yanzu tukun, kai tsaye za mu je zuwa ga sabuwar aya. Yau dai mun shiga rana ta 10 ko 10 daidai ga watan Ramadan. Allahu akbar, kwanci tashi. To sai mu je, Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam. Kutiba wato na nufin an wajabta, shine kutiba, an rubuta muku ala sabilil ijabi wal fard, ma'ana an wajabta muku yin azumi. Kalmar kutiba suka ce madda ɗin ka ta ba, madda ce wadda take kai kawo akan tattaruwa da haɗuwa. Daga nan ake cewa katiba. Idan ka ce katibatun minal kata'ib, wato cincirindo na dakarun soja. Daga nan ake kiran littafi kitabu, saboda zantuttuka ne ai suka taru suke miƙa saƙo ai. Shi ne ma'anan kataba. Saboda an ce da kai kutiba, Yani to tunda aka ce kutiba, to an wajabta muku shi ma a matsayin yanayin da ya tattara ko akan bin wata doka. Araftum? An wajabta alaikum akan ku. Asiyamu azumi. Azumi shine kamewa gabarin koma menene. Idan ka ce ainihin inna rijli tasumul yawm, ay la tamshi ila suq, kafata tana azumi. Kenan kamewar kafa gabarin tattaki sunan shi azumi. A wannan ma'anar shi yasa Nana Maryam, Allah ya kara mata aminci, a cikin suratu Maryam, ai kaga Allah ya gaya mana a harshenta kamewarta gabarin magana ma azumi ne. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. In ma kin ga wani ya miki magana, ki ce ai ne ma Allah bakance yau ina yin azumi, sai ta fassara azumin da falan ukallima al-yawma insiya. Kenan al-imsaku anil kalam huna shine azumi. Amma azumi ashiyan min ashkhasin muayyanin, a taƙaice kamewa gabarin wani abu keɓantacce daga mutane keɓantattu kuma a loto keɓantacce. In kana son ka sake warwara, sai ka ce azumi shine al-imsaku anil akli wa shurbi wal jima'i wal hadayan min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi ta'abbudan. Kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin buƙatar farji, gabarin ƙazantar harshe, tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, ta'abbudan, dan bautawa Allah. To Allah ya ce an wajabta muku azumi yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaqun, da fata ko ku za ku ji tsoron Allah. Kenan babbar hikima da azanci wajen wajabta azumi shine samar da malaka ta tsoron Allah. Alhikma ar-ra'isa ko ar-ra'isiyya fi ijabi siyami alaina hiya ijadu malakatu taqwa, samar da taqwa. Kuma wannan shine mafi girman abin da ɗan adam zai riƙa zuwa ga Ubangiji, at-taqwa, saboda ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Kenan waɗanda suka zo gabaninmu an wajabta musu azumi. Azumi na da marhala kamar guda huɗu, zango zango huɗu. Farko dai, manzo Allah yakan yi azumin kwanaki uku uku a Makka sallallahu alaihi wasallam. A cikin al'ahadul makki kenan, kafin ya koma Madina yana yin azumin kwana uku uku. To kaga akwai wannan. Kuma da ya je Madina, tunda ai ba a farlanta azumin ba sai bayan shekara 2 da hijira, ya tadda mutanen Madina Yahudawa musamman suna yin azumin Ashura. Da ya tambaya dan me kuke yi, suka ce muna azumtar ranar ne saboda godiya ga Allah, domin a wannan ranar ne Allah ya ceci ya tsamar da Annabi Musa daga kaidin Fir'auna. Da haka azumin Ashura sai zama kamar wajibi a lokacin. Kaga marhala ta biyu kenan. Araftun? Marhala ta uku, lokacin wajabta azumin da wannan aya ta sauko. Amma da ta sauko an ba mutane zaɓi, wanda ya ga zai iya yi ya yi, wanda ba zai iya ba ya ba da abinci. Kamar yadda za mu gani a ayar a ƙarshe, wa alal ladhina yutiqunahu fidya. Wannan a farko farko kenan. Saboda sai ka iske a lokacin sahabi wannan na azuna ce kai ni ba zan iya ba, barin ba da ciyarwa. Marhala ta uku. Marhala ta huɗu, sai aya gidigar ta sauko, aya ta gaba wadda ka karanto mana ɗazun, la ce faman shahida minkum shara falasum ala tul. Marahil nawa? Hudu. Hudu. To har wa alladhina yutiquna, wasu da yawa daga cikin malamai suna cewa an shafe ta, amma Abdullahi dan ba suna cewa ina, ba a shafe ta ba.
Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi yasa shi ya tafi ya riskar da mace mai shayar da nono, ya riskar da mace mai ainihin wato ciki, ya ce hukuncinta hukuncin a shekul fani, tsoho da ya ƙare ba zai iya azumi ba. Shi yasa kullum mun sha ba da wannan fatawa Ibn Abbas ce cewa ta sha ruwa ba za ta rama ba, za ta yi me? Za ta ciyar ne. Ba wai ba wanda suka sa'a masa ba ne, amma bayaninsa ya fi gamsarwa, da haka ainihin a kansa muka tafi. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku, da fata za ku ji tsoron Allah. Sai ya faɗi lokacin da za a yi, sai ce ayyaman ma'dudat, wasu kwanaki ne ƙididdigaggu. To ƙarƙashin nan sai al'imam Ibn Kathir sai wata magana mai kyau, sai ce ya ƙulu ta'ala mukhatiban lil mu'minina min hadhihi al-umma wa amiran lahum bis-siyami wa huwa al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal-wiqa' bi niyyatin khalisa. Haka ya fassara shi kuma azumi shine kamewa gabarin ci, gabarin sha da kuma alwiqa, jima'i kenan, da niyyar bautan Allah, niyya ta gaskiya. Saboda me? Sai Ibnu Kathir alaihi rahmatullah sai yake cewa lima fihi min zakatin nufusi wa taharatiha wa tanqiyatiha, na'am, min al akhlaq ar-radi'a wal akhlaq ar-radhila. Saboda azumin ya tattaru akan ya ƙunshi tsarki ko ka tsarkake wato rai, da kuma kau da ƙazantar rai, da kuma tanqiyatiha, tantance ta da tace ta daga al-akhlaq, abubuwan cakuɗeɗeniya marasa kyau, da kuma ɗabi'u waɗanda suke wato masu muni. Wa zakara annahu kama aujabahu alayhim faqad aujabahu ala man kana qablahum, wal kalamu la zala libn Kathir. Ya kuma yi bayani cewa Allah ya wajabta wa mutane azumin Ramadan kamar yadda ya wajabta ma waɗanda suka zo gaba gare su. Falahum fihi uswatun hasana. Ya tabbata ga mu'minai cikin wajabta azumin nan suna da uswa, wato abin koyi mai kyau. Wal yajtahid haula fi ada'i hadha al-fard akmala mimma fa'alahu ulaik. Lalle al'ummar wannan zamani su yi ijtihadi, su yi gwagwarmaya, su sauke wannan farilla a mafi kyawun yanayi da tsari da kamanni sama da waɗanda suka gabata masu kai. Sai ce domin Allah ta'ala yana cewa, yana daga cikin ɗabi'ar tafsir Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, wato yakan fassara Qur'ani da Qur'ani, wanda shine mafi kyawun aji na fassara. At-tafsir kenan bil ma'thur, ɗaya daga cikin makarantu na tafsiri kenan. Yace domin Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Tun cikin Al-Ma'ida aya mai lamba 48. Saboda haka, saboda tsarkake rai ya wajabta muku ainihin azumi. Ayyaman ma'adudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, domin kwanaki ne ai lasaftattu kawai. Duka duka yau gashi mun shiga kwana ta 10 yau, ko ba zai yi ka ce azumi saura wata ɗaya a ƙare ba, bai kai wata ɗaya ba. Duka duka muka samu kwana 19 nan gaba shikenan, ko kuma ka ce 20 in watan ya cika, a shikenan kwanaki ne ƙididdigu. Ba ca aka yi azumin nan ka yi shekara guda kana yi babu tsayawa ba, a ayyaman ma'dudat. Araftum? Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan, duk cikin ku wanda ya kasance mara lafiya, aw ala safarin, ko yana kan wata tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya sha azumin ya rama a wasu kwanaki ukhar ƙididdigaggu. Kenan idan mutum ya sha azumi a dalilin tafiya ko ba shi da lafiya, to an masa rangwame ya sha azumin, wato ya rama daga baya. An gane ko?
Wato a mafi kyawu, wasu malamin suna ganin duk wanda ba shi da lafiya to gaskiya ya sha azumi yana cikin hali na tafiya. A sai Ibn Kathir, bari in ɗauko muku kaɗan daga cikin abin da ya faɗa. Sai ce zahaba fariqu min as-sahabati wa tabi'ina ila wujubil iftari fi safari. Wasu daga cikin malamai cikin sahabbai da tabi'ai su sun tafi akan wajibi ne ma in kana cikin tafiya kawai ka sha azumi. Dalilin su fa'iddatun min ayyamin ukhra. An gane? Amma sai shi Ibn Kathir sai ke ce wa sahihu qaulul jumhur, magana mafi kyau, zancen mafiya yawa, annal amr fi dhalika ala takhyiri wa laysa bihatmin. A'a, an ba da zaɓi, kana da option a cikin tafiya ka sha azumi ko ba haka ba, ko kuma ka yi magana cewa dole ne ka sha azumi. Watakila suna kafa hujja da hadisin wancan mutumin da ya faɗi ya suma ana ya hawa masa ruwa, ko aka ce baya daga cikin nagarta yin azumi ga matafi. Amma kuma kar ka manta ai suka ce mun kasance muna yin tafiya, minna sa'im wa minna al-muftir, cikin mu a cikin tafiya mukan yi azumi a tafiya, wasu suna ci, wasu na azumin su. Masu azumin ba su ganin laifin masu cin abinci, haka masu cin abinci ba su ganin laifin suwa masu azumi. To wannan ita ce magana mafi kyau, wanda ya ga zai iya azumin sa shikenan a cikin tafiya. Amma in kasancewa gaskiya ba za ka iya ba, to mafi alkhairi ka sha azumin karama daga baya. Shine ma'ana faman kana minkum maridan wala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ya ci abinci ya rama a wasu kwanaki na daban. Wannan kenan. Wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda kuma yutiqunahu za su iya azumin wato da wahala. An gane ko? Wato akwai itaqa ciki. Mutum ba zai iya ba a dalilin wato ainihin shekaru, a dalilin wahala. To wannan mutumin an ce shi ya ci abinci ya ba da ciyarwa, domin yutiqunahu daga itaqa ne ai. Kaga ba ce yastati'unahu ba. Saboda istita'a ba kamar yato itaqa ba ne. In ka ce ataqa raf'al jabali min hufratihi, ai wani ya iya ɗaukan dutse mai nauyi, to taqa kenan, abin da akwai kulfa ciki. An gane? Yawwa. Amma dan ya ɗaga takarda baka ce ataqa, saboda babu namiji da aka zuba wurin misali. To wanda za su iya azumin da wahala, to su su yi fidiya, su ba da abinci ga miskinai. Faman tatawwa khairan fa huwa khairul la. Amma fa wanda yayi tatawwu'i, ma'ana wajen ciyarwa ya ƙara wani abu, domin ita fidiyan da me ake nufi ne? Wasu na cewa ka ba da rabin sa'i na abinci, wasu na cewa sa'i guda, wasu suka ce a al'ibratu bishaba, shiba, ƙoshi kawai ake nema, ka gusan masa da wato kalbul ju'a, yunwa ta gushe, shine abin da aka ce. Ba dole ba ne, ba mai kidari ake kallo ba. Abin la'akari mutumin da zaka bashi abincin ya zama abincin ya gusan masa da wato buƙata da za ta gusar da yunwa a wannan lokaci. An gane ko? To amma a haka kuma idan ka ƙara akan haka to ka kyauta. Wa man tatawwa khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To sai dai inda za ku yi azumin shi ya fiye muku. Duk da haka dai takhayyiri ne, tunda ba ba da umarni gidiga ba tukun. Shine marhala ta nawa kenan? Kamar da na ga marhala ta uku. Marhala ta farko azumin kwana uku, Ashura takhayyiri. To sai daga baya sai kuma Allah ta'ala saukar da aya wadda ciki karara ke tabbatar da ainihin ai azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce mi shahru Ramadan ko mun karisa wannan ayar? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan, an kira Ramadan wato wata da suna shahar ne, suka ce li shuhuratihi. Kuma Ramadan suna ne na wata. An ce wanda ya fara kiran wannan wata da suna shine Ka'ab ibn Murra, tun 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 can zamanin jahiliya.
Saboda ainihin watan yakan zo musu ne a lokacin zafi ai. An gane? Domin kalmar Ramadan daga ar-ramad ne ai. Madda ɗin nan maka wato zafi. Har ɗaya mawaƙi yana faɗa, yana zambo, yana cewa almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ar-ramda'i bin nari. Wai almustajiru bi amrin inda kurbatihi, ai duk wanda ke neman Amru ya kawo masa ɗauki lokacin baƙin cikinsa, kalmustajiri wato birramdi bilma'i, kamar wanda ke neman, kamar mai neman kariyan dutse da ya gamu da dukan rana ne. An gane, shine ar-ramda. An gane ko? Almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ar-ramda'i bin nari. Na'am, kamar mutum ne mai son ya nemi kare kai daga wuta, kuma ya je ya zauna akan dutsen da rana ta dake shi zafi zai. Yaya? An gudu? To kenan ar-ramd kenan, ar-ramad. An fahimta ko? To watan yakan zo ne lokacin zafi. To al-Imam Ibn Kathir sai ke cewa yamdahu Allah ta'ala shahr as-siyami min bayni sa'iri ash-shuhuri bi an ikhtarahu min baynihinna li'inzal al-Qur'an al-azim fihi. وكما اختصه بذلك فقد ورد الحديث بأنه الشهر الذي كانت الكتب الإلهية تنزل فيه على الأنبياء. Malam ya ce hadisai ma sun tabbatar ba ma Ƙur'ani kaɗai ba, shine watan da littattafan da Allah ya saukar akan annabawa suke saukowa. Wa amma suhuf wat tawratu waz zabur wal injilu fanazala kullum minha ala nabi alladhi unzila alayhi jumlatan wahida. Amma littattafan da suka sauko da attaura da Linjila da kuma zabura, su sun sauko akan annabawan wannan lokacin ne a dunkule, wato nuzul kenan. Wa amma alqur'anu fa inna ma nazala jumlatan wahidatan ila baitil izzati min as-sama'i ad-dunya, wa kana dhalika fi shahr Ramadan fi laylatil qadri minhu, kama qala ta'ala: inna anzalnahu fi laylatil qadr, wa qala: inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, ثم نزل بعده مفرقا بحسب الوقائع على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan bayani duk mun riga mun gabatar da shi a baya. Ina karanto mana daga maganar magabata saboda ainihin tabarruki da irin zantuttukan masu albarka. Allah ya rahamshe su. Watan Ramadan shine wanda aka saukar da Qur'ani a cikinsa. Hudan linnas, shiriya ne ga dukkanin mutane. Kenan Alqur'ani ba wai shiriya ne kadai ga mu musulmi ba, duk duniya kenan, har da kafirai. Domin kafirai su ma mukhatabun, ana musu khitabi da ainihin usulul shari'a, misali su yi imani da Allah, amma furu'ul shari'a ba musu khitabi da shi, dan ba za ka ce kafiri ya azumi ba. Saboda haka dai ce hudan linnas, shiriya ne ga wato dukkanin mutane su bar shirka, wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kuma Qur'ani bayani ne dalla dalla ba jibge na daga shiriya da kuma alfurqan. Furqan shine raba gardama. Qur'ani shine alfurqan ko? Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi liyakuna alamina nadhira. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Shikenan. Daga yau duk wanda shahida minkum ash-shahr, kalmar shahida ay man kana hadiran sahihan muqiman, shahida kenan. Duk wanda ya kasance a halarce ko ka ce a hallare, ɗayan biyu Bahaushe yakan faɗi wannan. Na halarto, na hallaro, wace tafi kyau? Wanda ya kasance a halarce ba a hallare ba, hausawiyatan, da fata an gane ko? Wanda ya kasance a halarce, an gane, minkum cikinku, to ya azumci shi wannan wata ɗin, falyasumhu. Kenan a sharaɗi ne guda biyu, faman kana minkum, faman shahida minkum ash-shahr. Ɓarayi na farko, falyasumhu, allamu na menene? Lamul amr, lalle ya azumci shi wannan wata. Na taɓa jin wani da daɗewa yana cewa, to ai ni ban ga wata ba, Allah ce faman shahida, wanda ya ga wata. Sai aka ce da shi, bawan Allah, ai shaida ba ana nufin gani ba ne.
Inda gani ne da sai a sa tsakanin shin mai ruwa da kuma haba ba, sai a sa alif, sai ce shahada ko? Shi ne gani kenan, shahadtuhu. Amma shahida wanda ke kasance a halarce ne. So baka da dalili wajen wannan turjiyar taka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ga wata da bai gani ba, ya tabbatar da mutumin da ya ce ya gani, ai shi bai ce ya gani ba tukun. Ina nufin akwai waɗanda suke fake da irin wannan murɗaɗɗiyar fassara da rashin fahimtar makasudin Qur'ani ina ya dosa, ka iske an shigo da abin da bai kamata ba. Faman shahida minkum shar, wanda ya kasance cikin ku a halarce, ya halarci wannan wata, to fale sumu, ya azumce shi. Ɗaya kenan. Wa man kana maridan, wanda ko ba shi da lafiya, aw ala safarin, an sake mai ta magana baya, ko yana cikin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, ya ci abincinsa ya rama a cikin wasu kwanaki ƙididdigaggu. Yuridu Allahu bikum al-yusr, Allah sauƙi yake nufi da ku, wala yuridu bikum al-usr, Allah baya nufin tsanani da ku. An gane ko? Yawwa, dama shari'a kullum an gina ta akan sauƙi ne. Wal aslu fi ahkamina taysiru, fi kulli amrin nabahu at-ta'siru. Asali cikin hukunce-hukuncen mu sauƙi ya bijiro duk abin da kunci ya zo. Allah ka raba mu da kunci ya rabbal alamin. Walitukmilul iddata, Allah ya muku haka dan ku samu dama ku kammala iddan kwanakin nan. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma dan ku girmama Allah, ku kabbara shi bisa abin da ya shirya da ku. Wala'allakum tashkurun, da fata za ku gode mai. Aya ta gaba.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni ya Rasulullah, saboda Allah ce wa idza sa'alaka, in kaga khitabi irin wannan da kaulasan a ko ina a Qur'ani, ko ka ce mu'azzam din wurare, wa ake nufi? Manzon Allah. Inna atainaka wa idza sa'alaka wa arsalnaka wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka, na'am, wa anzalna ilayka dhikra. Yani khitab ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi girman mutum, mafi tsadan ɗan adam da Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya ba shi mafi girman littafi, ya yi mana kuma alfarman kasancewa cikin al'ummarsa. Alqadi Iyad al-Yahsubi mai littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa yana cewa a wani wuri: wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yana daga cikin wato abin da ke sani in yi ɗoki kamar in ji na tashi sama, sai dai bani da fiffike, wato shiga da nake yi da zaran Ubangiji ya ce ya ibadi, sai in ji ina ciki. To shiga na wannan yakan sa min farin ciki. Sannan kuma gashi Allah ka zaɓa min Annabi Muhammadu a matsayin annabi na, ina farin ciki, ina murna da wannan. Araftum? To Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka dangane da ni ya Rasulallah, to fa inni qarib, ni ina nan kusa, ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar duk wanda ya roƙe ni. Allahu akbar. Ubangiji kusa da mu yake, domin Allah ya ce me? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi. Allah ya fi kusa da kai ya kai ɗan adam sama da igiyar jannaye. Ina ne jannaye? Wannan jijiyar da ke tsakanin wuyanka, wanda ake kira hablul warid ko kuma jugular vein. To Allah ya fi ka kusa da wannan igiyar. To idan bayina suka roƙe ka, suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu cewa fa inni qaribun Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar roƙon wanda ya roƙe ni, ina amsa mai. Idza da'ani, idan ya roƙe ni, falyastajibu li, dan haka bayina su nemi amsawar addu'a daga gare ni, shine falyastajibu li. Kar ka roƙi Allah da zuciya rafkananna, kana gani kamar bai amsa maka ba. La. Falyastajibu li wal yu'minu bi, su kuma yi imani da ni, la'allahum yarshudun, da fata za su ainihin shiryu. Da fata an gane ko? An samo daga Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwatin faja'alna la nas'adu sharafan wala na'lu sharafan wala nahbitu wadiyan illa rafa'na aswatana bitakbir. Qala fadana minna faqala, yani dana Rasulullah kenan, fadana minna sallallahu alaihi wasallam faqala ya ayyuhan nasu arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innama tad'una sami'an basira innal ladhi tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi ya Abdullahi ibn Qais ala u'allimuka kalimatan min kunuzil janna la hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad a mujalladi na 4, haka ainihin Imam wato ainihin Muslim a cikin Turuq hadisi mai lamba 2700 da kuma ainihin wato 4. Ibn Kathir ya koro wannan ne ya nuna maka fassara wannan aya da wannan hadisi. Ga fassaran Abu Musa al-Ash'ari ya ce wataran mun fita yaƙi ghazwa, da muka je wannan yaƙin sai zamanto duk inda muka hau tudu ko muka hau wani wato ainihin tudu dai ko kwazazzabo, in muka sauko sai mun ɗaga muryarmu muna kiran Allah, muna ɗaga murya da ƙarfi. Muna cikin wannan hali, fadana minna rasul, sai manzo Allah ya zo kusa da mu, sai ce ya ku mutane, arbi'u ala anfusikum, haba ku rangwanta ma kanku, ku ɗauki abin da sauƙi mana, ba fa kuna kiran kurma ba ne, ballantana ku ce baya jin ku, ba kuma wanda yake ɓoye ba ne, kuna kiran Ubangiji ne sami'an basira, yana jin ku yana kuma gani. Sai ce wannan da kuke kira ɗin nan fa shine mafi kusaci zuwa gare ku, zuwa ga ɗayan ku, fiye da kusacin wuyan dabban da kuka hau. Imagine in ka hau dabba, kalli yanda cinya ke gogon wuyan dabba, kusancin ya kai kusaci ko? To Allah ya fi ka kusaci da kanka sama da wuyan dabbar. Shine wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Saboda haka ku kiyaye. To da ya masa wannan karatun, to sai ya ƙara ma Abdullahi ibn Qais, Abu Musa sai ya ƙara masa wani ilimi. Sai ce ya kai Abdullahi ɗan Qais, ko kana so na ilmantar da kai wata kalma wadda ita wannan kalmar ɗaya daga cikin taskokin aljanna ne? Ya salam, wacce ce? Shine ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. An gane ko? La haula wala quwwata illa billah. To dama an ce aljanna ta raunana ce, sai aka ce kamar ya? Sai aka ce ai ma'anan aljanna ta raunana ce masu yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Saboda ma'anan la haula quwwata, wato abin da yake cewa Ubangiji ban da dabara, shine haul. Haul duk wata iyawa Allah na zare ban da ita. Wala quwwa, duk wani ƙarfi in wani yana da shi to ni ba da shi. Illa billah, sai ƙarfin Allah. To Allah yana son irin wannan ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. To daga wannan mahangan ne suka zaƙulo hikimar ashe mai faɗin la haula, mai yin hauƙala, cikakken miskini ne, ya miskinantu, ya talautu amma zuwa ga Ubangiji. To in ko haka ne sai mu yau ta faɗinta, don ba mu buƙatar dabarar kowa ko ƙarfin kowa, don la haula wala quwwata illa billah. An gane ko? Saboda haka ayo ta faɗin wannan kalma ɗin. Kuma a nan ina so in ja hankalin wani karin magana, ja'irin karin magana.
Ai kare da kuɗinsa sai ya sha la haula. Ɗaya daga cikin karuruwa magana Hausawa wanda tana iya kai mutum ma ga halaka. Kuskure ne. Kamar irin su ɓarawon da ba a kama ba, ai sunan shi Muhammadu. Wannan mugun karin magana ne. Ai takanɗa Allahn zaƙi. Ai jazaman ne shigan karuwa wuta in ta tuba fa. Wa haka da sauransu misali. A shahid, saboda ambaton kalmar la haula. An gane ko? La haula quwwata illa billah. Akan wannan ne aka samu da yawa daga cikin 'yan tsibbu suka mai da la haula wato wata hanyar da wai ake rubuta wa mutum, in kana son ka samu biyan buƙata, zan baka lakanin la haula, ka je ka rubuta kafa 10,000, kuma in za ka wanke, ka wanke da ainihin kaza kaza kaza, tawada wanda aka yi da kaucin baba, kuma a yi rubuta. Ya akhi, sai a buɗo mutane ƙofofi na tsibbace tsibbace, daga nan sai a faɗa zuwa ga ainihin shirka da abin da ba shi da dalili. Nas'alullah salamata wal afiya. Saboda faɗin la haula wala quwwata illa billah. Kuma a nan masu cewa la haula wala quwwata, to ba quwwata ba ne. La haula wala quwwata illa billah. An gane ko? Wannan kenan. Sannan kuma an samo daga Anas dan Malik akan dai roƙon Ubangiji, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani. La ilaha illallah. Wannan hadisi sahihi ne, Ahmad ya fitar da shi. Allah yana cewa, hadisi kudusi, ni inji Allah ina nan inda bawa ke min zato. Shi yasa a wata ruwa ya ce bawa yayi zaton duk abin da yake so game da ni, amma da sharaɗi ka riƙe kuma hanya ta kirki. Kada mutum ya dinga fanta masa abu ya ce ina ma Allah zaton shiga aljanna. La, ka kama hanya, ka riƙe hanya ta kirki, ka riƙe bin Allah yanda ya kamata, sannan kai ma Allah zato mai kyau. Yanzu misali, mu zaton mu duk azumin mu Allah ya karɓa da yardan Allah. Zaton da muke mahaliccin mu, wannan cuta ta coronavirus da wacece wacece, wanda ɗaya ce cikin iyalai na coronavirus ai. Ko ba ka ba, corona yau aka gano ta? Tun 1930 aka gano corona ai. Tun 1930, fiye da shekara kusan 80 da suka wuce. Wadda ta fara shafan ɗan adam 1960 ne aka ce misali. Wannan ɗaya ne wai cikin iyalan, shi yasa suka ce ta COVID-19 wadda aka gano ta a wannan shekara. To koma mecece da an ka hadda tafasil, mu dai mun yi imani wannan annoban alkhairi ne gare mu. Ko da mun mutu a cikin ta kuwa, alkhairi ne gare mu, ba wani abun damuwa. So kullum mumini ya dinga buɗe zuciyarsa, ya samu yalwar imani, kada wani abu ya girgiza shi ya dame shi abadan. Araftum? To da haka wannan kenan. In ka kare, mun fassara ta ko? Saboda haka wal yu'minu bi, lallai bayi su yi imani da ni fa, la'allahum yarshudun, da fata za su shirya. Allahumma ja'alna minar rashidin. Aya ta gaba.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Wannan ita ce aya mai lamba 187 daidai. Haka ne? Allah ya ce, uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Na'am? An halatta muku shine uhilla bil bina'i lil majhul.
An halatta lakum a gare ku. To sai ce lailatul siyam, hada zarfun, an gane, wa hi jumla i'tiradiyya. In ba haka ba, uhilla lakum ar-rafathu ila nisaikum. Sai ya zo da wannan jumla saboda ya gaya maka az-zarfiyya. An halatta muku a dararen azumi. Ar-rafathu ila nisaikum. Ar-rafathu shine jima'i. An halatta muku tarawa da matayenku a dararen azumi. Hunna libasun lakum, su matayenku ai tufafi ne gare ku. An gane? Wa antum libasun lahunna, kuma gare su ai tufafi ne. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya san kun kasance ai kuna yaudara kanku, kuna ainihin ha'intar kanku. Da haka Allah ta'ala ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya yafe muku. Fal'ana, to daga yau, bashiruhunna, ku rungumi matayenku cikin dararen azumi. Na'am. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na ‘ya'ya a dalilin jima'i a wancananka dararen. Kuma wakulu, ku ci, washrabu, ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr, har ya bayyana gare ku wato farin zare daga baƙin zare na daga alfijir. Kenan kaga min al-fajr min huna lil bayan, in ba haka ba da an samu iskali, tare da an samu sahabin da wato Adi ibn Hatim, kamar da ya tabbata, inda ya zo da wato farin zare da baƙin zare ya sa ƙarƙashin filo, ya kusato da akushin abinci sa, ya ta ci, ya ta ci, sannan sai ce to ai farin zaren bai bayyana ba daga mai baƙin zare. Bai daina ba har sai lokacin da ga zare fari ga wanda, of course, gari ya riga ya waye. Manzo Allah ce da shi, inna wisadaka la arid an wasi al-mashriq, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan ainihin matashinka shine filo, yana da yalwar da har ya yalwaci mahudar rana da mafaɗinta. Ai ba abin da ake nufi kenan da farin zare ba. Wato abin da ake nufi da farin zare hasken alfijir, bakin zare ko kuma duhun mai alfijir. Wannan in ka kalli wannan aya mai girma ta karantar da mu dokoki ne da yawa. An gane ko? Mu sake koma, an halatta muku a daren azumi jima'i da matayenku. Ya tabbata cewa da sahabai suna ganin tun da dai saduwa da rana tsaka haramun ne, to ko kuma har dare ne, sai Allah ya saukar da rukhsa da rangwame. Mutum yana iya kusantar iyalinsa a dararen azumi. Da rana tsaka haramun ne, kai ma ka sani. An gane ko? Sai ce tufafi ne gare ku su, kamar da muka ji, ya ce, "Idza maddaji'u thana jidaha tada'at fakanat alaihi libasa." Yace idan mijinta mai neman kaɗaita da ita in ya zo kusa, sai ta karkata wuyayenta kamar tufafi ce gare shi. Yana daga cikin muhimmin abu nemo sanin ma'anar ayoyin Qur'ani daga wato al-ash'ar, wato shi'ir na al-lugha al-arabiyya, saboda inna min ash-shi'ri la hikma. Yawwa. To ku ci ku sha har farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Na ji mun fassara duka ko? Na'am? Ina ne nan muka tsaya ko? Sannan ku cika azumi zuwa ga dare. To, dokokin shine an halatta muku jima'i da matayenku daren azumi. A ga darasi na farko kenan. Su ai tufafi ne gare ku, kamar da kuke tufafi gare su. An gane, biyu kenan. Yawwa, Allah ya san kun kasa kiyaye wannan, kuna ha'intar kanku ta fuskar yin abin da bai kamata ba irin wannan lokacin. To yanzu dai ga doka gidigat, kun fita daga wato yiwuwar ma ha'intar kai. Abu na nawa kenan? Sannan kuma daga yau ku dinga runguman matayenku cikin dare. Nawa kenan? Ku nemi samun ‘ya'ya na gari a dalilin jima'in. Shine wabtagu ma kataballahu lakum. Nawa kenan? Sannan ku ci lokacin sahur, ku sha har farin zare ya bayyana gare ku, kinaya game da mai farin zare alfijir, har zuwa ainihin farin zare ya bayyana daga bakin zare, wato alfijir ya keto daga duhun dare.
Nawa kenan? Sannan kuma ku cika azumi zuwa ga dare. Nawa? Bakwai. Yawwa. To sai kuma ce me? Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Amma kada ku rungumi matayenku fa idan kuna i'tikafi a masallatai. An samu nawa? Kenan tun da ƙarshen azumi ba ana i'tikafi ba, to baya halatta mutum mai i'tikafi hatta cikin daren ya kusanci matarsa. Tunda ai lokuta ne ka keɓe kanka a masallaci domin ibada ta musamman. To daga cikin cikamakin ibada ɗin, kamar da Ibn Qayyim ke faɗi, wato jam'iyya ce. Ka tattara, ka bar fudulul mu'amala, fudulul kalam, fudulul ta'am, ka tattara cancak gun Ubangiji. To saboda ka samu wannan cikan ladan, to ta iyali a wannan kwanaki na ƙarshe ba magana kusantar ainihin matarka. Araftun? To kafin haka, da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layli, ku cika azumi zuwa dare. Wani zai iya cewa zuwa dare? Ah, to dare fa aka ce. Faɗo rana ai ba dare ba ne, zai ce yamma ne. Kamar da na taɓa faɗa a nan, watar na je wani gari a jihar Edo da watan Ramadan. Ana ce da garin Uromi, ƙasar Ishan ne, akwai musulma da masallaci a wurin. To wani dalili ya kai na da'awa wurin, alhamdulillah, to sai watan azumin Ramadan ya riske ni a wurin kafin na dawo gida a lokacin. Gashi magariba ta yi, an kira sallah, amma sai na ga wani bawan Allah malam memba ne na NYSC. Gashi kamar waye, ya riƙe ruwa a kofi da dabinansa amma ya sha ruwa. Na ce, ah, wani me yasa haka? Sai ce to ai liman ya ce summa atimmu siyama ila laili. Na ce to liman ya ce thumma atimmu siyama ila laili. Na kowar muku irin yanayin karatun nasu ne. Ai malam ya ce ba yanzu ba ne lokacin shira, ila laili Allah ya ce. Na ce turka shi zuwa dare. Na ce to kuna nufin daren yaushe kenan? Na ce ai manzon Allah ya fassara mana ma'ana ila laili sallallahu alaihi wasallam. Rana na faɗuwa ka yi ma sauri maza maza ka sha ruwa. Amma su liman ya gaya musu ilal layl sai can cikin dare tukun. Na ce to sai 12 kenan ko? Ah, ko kuwa sai 12n dare kenan ko ƙarfe 10 alal misali. Na ce ba haka abin yake ba. To ni na faɗa ban dai ga sha ba a lokacin. Bai gamsu da magana ta ba ne ko Allahu alam. Amma na sauke abin da ya waje ba, ni na sauke. Thumma atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi zuwa ga dare. Wala tubashiruhunna, kar ku rungumi matayenku alhali kuna itikafi a masallatai. Tilka hududullah, waɗannan abubuwa da kuka ji to su ne fa hududullah, dokoki iyakoki na Ubangiji. Fala taqrabuwa, kada ma ku je kusa da su, talk less of ku ƙetara su. Dokokin Ubangiji haddodinsa ne, kar ma ku je kusa, balantana ku ƙetara su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. To a irin wannan yanayi ne Allah ke muku bayanin ayoyinsa daki-daki, da fata mutane za su ji tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu jin tsoronka, masu kiyaye dokokinka, masu tsare abin da ka ce mu tsare ya rabbal alamin. Innaka ala kulli shay'in qadir ya rabbal alamin. Wani dan uwa jiya mun zo ƙarshe ya turo min text message yake cewa malam bayanin da kai na zakkar naira miliyan 1,500,000, nawa muka ce? Kun tuna? Mun ce 37,000. Sai ke ce a sun yi lissafi sun ga ba haka ba ne. Ya yi gyara kuma nima ina ganin haka na faɗa kuskure ne idan ka ce 37,000, 35,000 ne. Ku dai sake lissafin. Idan ka kasa naira miliyan 1,500,000 gida 40, Allah ku buga mana lissafi kafin mu tashi, ku nema kuma na calculation. 1 million 500,000 divided into 40 equal places zai baka nawa? To shine wannan amsa din. Na'am, 30,000, 37,000, haka muka faɗa nan? Ito a sai ka tara su duka ai. Dama abin da na'am.
A to ban sa 'yan kan ba. Jazakumullah khair. To mun gode da tsokaci ƙwarai da gaske, Allah ya sa mu dace. Akwai tambayoyi? To shikenan, babu da tambayoyi, a nan za mu tsaya. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu zama lafiya, wannan bala'i Allah ka yaye mu dukkanin musulmi, Allah ya sa zama kafara gare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.